Littafi Wayyo Duniya, kashi na 7. Rubutawa Hadiza Idris ta yi, karantawa kuwa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. A littafi da ya gabata, wato kashi na 7, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Kashi na 6 ko? To kashi na 6, a halin yanzu cikin na 7 ɗin za mu ɗora. Ɗaukar nauyin wannan littafi kacokam ɗinsa da kuma sadaukarwa da tukuici ya kasance naki ne, Maman Ahmad Deedat Kaduna. Kin zo Taraban mu, kin ga Taraba. Duk da dai kin san Taraban, a yanzu dai kin zo kin ƙara saninta. Babu abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da ke gida lafiya. To, da fatan kina tare da ni a cikin littafin Wayyo Duniya, labarin rayuwar Khadija. Sai ki bani aron na zo yanki wajen sauraron wannan labari. A halin yanzu ga mu cikin na 7, labari ya fara ɗaukan zafi. Ko kuma in ce ya ɗauka, tun daga mu cikin 7. Idan an kasa uku dai, to na ɗauki kaso 1. Hakan na nufin labarin zai yi yawa kenan. Tunda cikin kaso 3 mun ɗauki kashi 1, a 7 fa mun ɗauki kashi 1. To saura kaso 2. Saura sha nawa kenan a baya, 14? To shi kenan. Duka duka dai bana jin zai wuce 20 da wani abu. In kuma na daure to ba zai kai ba. Don haka sai ki ɗan ƙara haƙuri kaɗan. Mu je zuwa masu sauraro. Da sauri ta juya za ta je ta kira su. Aminatu in ta ce mata, zo nan Khadija, ga babanki nan ba ku gaisa ba, ina zaki? A littafi da ya gabata, wato kashi na 6, inda muka kwana kenan. A halin yanzu kuma Maman Didat, ki kasance kusa domin labari ya ɗauko zafi yana kan tafiya. Khadija sake baki tai tana kallon shi domin bata san shi ba, take ta fashe da kuka mai ban tausayi. Alhaji Ismail ma kuka yake, Aminatu kuka, Inna Kulu kuka. Durƙusawa ta yi ta haɗa kanta da gwiwa, ta kasa isa gare shi sai kuka da take. Hajiya tana can ta ji hayaniya kawai, amma duk a ganinta Khadija ce ke waya da ƴan uwanta, ta ce bari dai ta sauko ta gani ko ta gama. Tana son ta shirya ta kai ta salon tun da jibi za su wuce school, ta kai ta ta ga mutanen da suke wurin. Tana zuwa ta ga mutane kuka suke kaman yara. Da sauri ta ƙariso ta haɗa ido da Aminatu. Hajiya Abida ta ce, lafiya Aminatu, me ke faruwa nan? Da Aminatu ta faɗa mata, ta nuna mata baban Khadija. Hajiya ta ji daɗi sosai, ta ce musu, to ba kuka za ku ba, ku ɗaga hannu ku gode wa Allahu subhanahu wa ta'ala da ya dawo muku da shi hankalinsa. Da ƙyar dai suka samu suka yi shiru, sannan ta yi musu nasiha mai shiga jiki, ta je ta kira Alhaji ya zo. Akan dama yana shiri zai koma Abuja ne, yana zuwa kuwa suna haɗa ido da Alhaji Ismail, da sauri suka rungume juna suna murna. Alhaji Umar ya dube shi ya ce, ikon Allah, Alhaji Ismail, ashe za mu ƙara haɗuwa. Alhaji Ismail ya ce, Alhaji Umar Mubi Misau, wayo Allah, Alhaji Ismail, Alhaji Umar Misau, kai Allah abin godiya, ashe za mu haɗu yanzu, rabon mu fa shekara 19 kenan fa, ikon Allah kenan. Mutanen falo suka sake baki suna mamaki. Hajiya Abida ta faɗa masa wannan shine mahaifin Khadija. Mamaki ya kasa karewa daga fuskan shi, ya buɗe baki zai magana amma ya kasa, sai ikon Allah, ashe yarinyar ka ce ke aiki a gidana ban sani ba. Da arzikinka Alhaji Umar, me ya faru haka nan? Alhaji Umar ya tuno da labarin abin da ya sami baban Khadija, wato Alhaji Ismail, da labarin da baban Yasir ya bashi. Ya shiru fiye da minti 10 babu wanda ya magana, sannan suka dawo suka sake gaisa suka da hiran duniya. Alhaji Ismail da kanshi ya karisa ba su labarin abin da ya faru da abin da Mariya ta yi masa, da yadda ta tona ma kanta asiri, da yadda ya je Mubi ya nemi gafaran iyayensa. Sun tausaya masa, sannan suka yi wa Mariya addu'ar shari'a. Sun sha hira sosai na bayan rabuwa tsakanin Alhaji Umar da Alhaji Ismail. Sun zauna sosai a Saudiya lokacin da suka yi karatu. Ba su ƙara ganin juna ba tun da suka dawo Najeriya. A nan Amina ke faɗa wa Alhaji Ismail shi ya ɗauki nauyin karatun Khadija da komai, gashi jibi za ta wuce makaranta. Ya yi murna sosai.
Ya ce ba zai ƙara ɗaura musu ɗawainiya ba, zai biya kuɗin komai nata, Khadija za ta dawo kusa da shi, amma su yi haƙuri kar su ji haushin shi. Son Khadija na yawo a zuciyar shi, ba zai iya jin daɗi ba muddin ba ta kusa da shi. Alhaji Umar da Hajiya Abida suka ce ba zai yiwu ba, sai dai ya yi haƙuri kawai. Tunda suka ji asalin Khadija suka ɗauke ta matsayin ‘yarsu ba wai ‘yar aiki ba, suka roƙe shi, dole zai bar musu Khadija domin sun yi mata komai da komai a rayuwa. Ba abin da zai iya musu, ba yadda zai iya, sai dai kawai bar musu Khadija. Nan ya yi murmushi sai Alhaji Umar, kafi ƙarfin wannan, na bar muku Khadija har abada. Sun yi murna sosai. Amina ma ta ji daɗi, Inna Kulu ma ta ta zabga musu godiya. Take Alhaji Umar ya ce to Inna Kulu, a halin yanzu abun da zan yi miki ɗaya, akwai wani gidana a gefe bayan layin ku, na mallaka miki shi halak malak duniya da lahira, ki dawo wurin ki zauna, tunda na san abokina kwanan nan zai ɗauki matarsa Aminatu su koma ta koma gidan mijinta. Dariya suka sa ganin yadda Inna Kulu take kukan murna. A haka dai suka ci gaba da hiransu har su Aminatu suka wuce. Khadija ta yi kuka sosai, babanta ya rungumi yarsa ya ce babu damuwa, zai zo su tafi da shi sukul ɗin, da shi za a kai ta har makaranta tun da jirgi za su bi da sauƙi. Small mama tana nan suna ta shan angwanci da mijinta, tana ta masa shagwaba akan ya kai ta Kaduna wurin Anti Abida. Ya ce ba zai iya ba saboda ba zai iya haƙuri ne guda bai sa ta ido ba. Tana cikin mishi shagwaba kenan wayan ta ringin, ya ɗauka ya sa mata a kunne. Tana kwance ta tashi da fara'ar murna. Nan Hajiya Abida ta sanar da ita abin da ya faru daga Khadija ga babanta da ya zo har gida, ashe ma abokanan juna ne da mijinta. Ta ce Anti Abida, don Allah ki kira mijina ki roƙe shi ya bar ni in zo in ganta. A'a, jibi za mu zo Abujan ai, saboda za mu raka Khadija makaranta, kasancewar babu jirgi daga nan Kaduna zuwa Ilori sai mun biyo Abuja. Idan mun iso za ki same mu a airport. Daga nan suka gaisa, sai ku gaisa da babanta. Ta kashe waya ta bashi labari, shi ma ya ji daɗi sosai. Ya ce to Allah kai mu jibin. Suka amsa da amin, ya rungume matarsa. To farko kenan cikin littafin Wayyo Duniya kashi na 7, wadda ya samu rubutowa daga Hadiza Idris ta yi, ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Mu je zuwa. Duk abin da ke faruwa gefen su Abdul ko ba su san komai ba, kasancewar baban Yasir ya ce kada a faɗa musu, yana so ya surprising ɗinsu ne kawai. A ƙarshen weekend ɗin nan ba su san da komai ba. Suka zo Kaduna gidan maman Yasir suka wuce kamar yadda suka saba. Mai gadi da fara'a ya tarbe su ba tare da ya musu bayani ba. Maman Yasir na ciki, ya ce musu yana ciki. Ba su gane fara'ar da yake ba. Da sallama suka shiga suka gaisa. Tana ganin su Abdul ne ta ji daɗi har cikin ranta, ta ce ku ƙariso ciki. Suka rungume ta. Ya Allah, suka gaisa da murmushi. Ya hanya a makaranta? Suka amsa da lafiya lau. Ta ce irin wannan dawowa haka babu sanarwa? Murmushi suka yi dukansu suka ce kawai mu ma mun muku ba zata ne. Ta ce to shikenan bari in zo. Ta kawo musu ruwa, abinci ya kusa. Suka amsa da babu komai, sannan suka yi shiru. Bayan sun gaisa ne Abdurrahman ya ce ya jikin babanmu ne kam? Mun ji shiru ne kuma gashi mun jima ba mu dawo ba, ba mu san halin da yake ciki ba, shi yasa muka zo mu duba shi. Fuskar maman Yasir da murmushi ta kalle su ta ce babanku ya ji sauƙi sosai saboda yana fita, ya yi tafiya yanzu haka ma. Suka ajiye kofin da ke hannunsu suna kallonta da mamaki, ya aka yi ta san ya samu lafiya hakar ya yi tafiya? Su da suna dai kawai ta yi abubuwan nan dai sun saka abubuwa da yawa a zuciyarsu. Ta katse musu tunani da cewa ai daga hakan ɗin ya ɗaga hannu ya kamata ku yi ku gode wa Allah da ya dawo muku da mahaifinku hankalinsa. Abdulrahman da Abdulmalik, so da yawa na sha faɗa muku ku gode wa Allah. Allah baya gyangyaɗe ballantana bacci. Duk halin da mutum ya sami kansa a ciki kar ya manta da Allahnsa, kar ya yi losing na hope, saboda everything will be alright. Kuma na sha faɗa muku akan kada ku manta da Allah. Kun yi shekara da shekaru kuna nema babanku mafita a halin da ya samu kansa. Kar ku gaji da addu'a, ku ci gaba da addu'a. Kar ku ga wai babu canji ku ce wai Allah ya manta da ku. A'a, ba haka ba ne, wannan kuskure ne. Allah ya san halin da kuke ciki kuma shi zai kawo muku sauƙin komai, ba wai wani mutum ba. Idan kuna neman abu a wurin Allah ku ci gaba da addu'a kawai. Komai komai daren daɗewa, ko ba jima ko ba daɗe, wata rana za ku ga abin da kuke so. Na san a halin yanzu shekara 17 kenan da suka wuce kuna addu'ar abu ɗaya har kun cire rai. To kun sadaukar, kun ɗauki haƙuri. To yau fa Komai bai wuce ba, addu'ar ku bata karɓu ba ne, saboda haka nake jan hankulan ku da ku dage a kan hakan. Nasiha ta yi musu sosai akan komai yana da lokacinsa har zuwa ranar da addu'ar ku za ta karɓu. Allah yana sane da ku, yana jarabtan ku da abubuwa da dama. Duba da yanayin da ake ciki, Allah yana sane da duk abin da ya halitta. Mata nawa ne suka yi aure ba su samu haihuwa da wuri ba? Akwai waɗanda sun kai shekara 30, wasu sun kai 20, wasu 10, wasu 5, wasu fiye da haka, wasu kuma daga baya su samu, wasu kuma Allah bai ba su ba. Yana fa jin kukansu, bai manta da su ba, yana jin roƙon da suke masa a kullum, amma bai tashi ba su ba ne sai da suka cire rai. Kuma ba wai ya manta da su ba ne ko kuma bai san su ba ne, a'a. Saboda haka duk halin da bawa ya tsinci kanshi a ciki, ku kasance masu yawaita addu'a, kar ku cire rai akan samun biyan bukatan ku. Saboda haka idan kun ci abinci yanzu, ku shiga ɓangaren Yasir, ku yi wanka, ku yi nafila, ku gode wa Allah, sannan ku je gidanku ku gaida babanku, ku yi masa wa'azi. Allah bai haramta ‘ya'ya su yi ma iyayensu wa'azi akan abin da ba su sani ba, sannan kuma ku nemi gafaransa idan kun taɓa ɓata masa rai. Duk da na san kuna da ladabi da biyayya, ba wai kun masa laifi ba ne, a'a, duk da haka ku roƙe shi gafara. Sun yi farin ciki sosai da wa'azin da maman Yasir ta yi musu, ta kawo musu abinci suka ci, suka je ɗakin Yasir suka yi abin da sa su domin godiyar Allah. Da addu'a suka shige gidansu, sannan suka je ɓangaren Mariya, kasancewar shi ne farko. Halin da suka ganta ne mugun tsorata su, domin condition ɗinta sai ƙara gaba kawai yake yi, idanunta a rufe, ta daina gani, ga wasu irin yanayin da suka fito mata, kurajen nan sai fashewa suke yi, wani irin wari suke yi kamar mushe. Gashi ta samu paralyze, ba ta iya motsi, ga yaranta ba su kula da ita, rabonta da abinci har ta manta. Tana jin sallamar su ta kasa amsawa, tun da dai ta san su ne. Amir da ba sallama za su yi ba, ba za su shigo ba, inda ya kwashe kuɗi san ransa ya yi gaba abinsa, ko ta nema mata taimako baya yi bare kula ta. Abdurrahman ya fashe da kuka ya ce, "Mama, me ya same ki haka?" Abdulmalik durƙusawa ya yi, kuka yake shi ma, ba su damu da warin da ke jikinta ba. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Su waye?" Suka ce mata su ne. Sannan ta fashe da kuka ta fara neman gafara, magana a hankali, "Na zalunce ku, na zalunci mahaifinku, na raba ku da mahaifinku, na raba ku da iyayenku, na raba Aminatu da Alhaji, na hana ku jin daɗin ubanku, amma yau wa duniyar ta juyawa baya?" Ta rushe da kuka tana roƙon su yafe mata, su nemo mata mamansu da ta yafe musu da yar da ta haifa kafin ta bar gidan nan. Ta yi kuka sosai ranar, tana ihu tana, "Wayyo duniya, na jawa kaina, Allah ka yafe mini, na tuba, ba zan ƙara ba. Idan Aminatu na mutu ban nemi gafarar ta ba, na san ba zan taɓa samun rahamar Ubangiji ba." Abdulrahman kuka ya yi ƙarfin halin mata magana, "Kar fa ki damu, ki daina faɗin haka, mun yafe miki duniya da lahira, kuma insha Allahu za mu kawo miki mamar mu. Duk halin da su Abba suka shiga kuma ba za mu taɓa gudun su ba, ƴan uwanmu ne, za mu taimaka musu, ki shiru, Allah ya yafe miki, ya baki lafiya." Da ƙyar ta iya cewa amin. Suka fita waje suka siyo mata maltina da madara saboda ba za ta iya cin abinci ba. Suka je ɗakin suka hango su can ɗakin babansu, suka hango shi kan sallaya yana askar, bai gansu ba, shi yasa ya ci gaba da abin da yake, ba su hana shi ba sai da ya idar ya fito falo, ganin su ne ya fashe da kuka. Da sauri ya tashi ya rungumi yaran shi, dukansu kuka suke. Da ƙyar suka daidaita kansu sannan suka koma kujera. Sun fi minti 10 ba tare da sun iya magana ba sai shi shekar kawai. Sannan Abdulrahman ya yi ƙarfin halin fara magana, ya yi wa baban shi nasiha mai shiga jiki akan yawan addu'a da kuma roƙon Allah. Sannan Abdulmalik ya durƙusa, su suka durƙusa har ƙasa suka nemi gafaran shi, inda ya miƙar da su da sauri yana sa musu albarka, ya ce shi ya kamata ya roƙe su ba su ba. Nan dai suka daidaita komai, sannan babansu ya ba su labarin zuwansa gidan su Khadija inda take aiki da alkhairin da suka mata. Sun ji daɗi sosai, suka ce gobe za su, ba don gobe za su koma ba, za su raka ta makarantar. Su ma sun masa wa'azi akan ya yafe wa Mariya, ya ce ya ji, ya riga ya sake ta, bai dai ba ta takarda ba ne. Ba su ji daɗi ba, amma babu yadda suka iya. Ranar kuwa Khadija za ta koma school, ta yi kuka sosai, inda mamanta ta zo mata sallama da Inna Kulu. Babanta shi ma ya zo ya karɓi nambar ta. Hajiya Abida ta canza mata waya, an siyo mata iPhone 6 Plus. Provision ɗinta ba a magana, an mata kaya sosai, sababbin ɗinkuna Hajiya Abida ta yi mata, sannan aka sayo mata komai nata daga Dubai da turaruka masu daɗin ƙamshi na gaske. Kayan kwalliya kuwa.
Sai ka ce wadda za ta buɗe shago ba mai zuwa makaranta ba. Khadija ta ga gata sosai, ta yi kukan murna har ta gaji. Alhaji Umar direba ne, Alhaji Umar direbansa ne zo ɗauke su a babban Highlandansa inda ya siyo ta last month ɗin nan. Nan suka shiga dukansu. Abdul, maman Yasir, baban Yasir sun zo su ma sun yi sallama. Khadija ta yi wa mutanen nan kuka sosai inda za ta rabu da mamanta da su Abdul. Su ma sun ja mata kunne sosai saboda sun san halin 'yan matan jami'a. Babansu ya ba da kuɗi mai yawan gaske ya miƙa wasu Abdul. Sun yi mamaki sosai saboda kuɗin nan da ya ba su ya musu yawa. Nan ya fito da ATM card ɗin shi ya miƙa musu akan kuɗin hannunsu, idan ya ƙare su ciri wani kuɗin. Alhaji Umar ne ya ƙara damƙa musu wani uban kuɗi mai shegen yawa, sannan ya miƙa wa Inna Kulu da Aminatu. Take direba ya ja mota sai Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja. Awanni 2 ne ya ɗauke su suka isa tasha, ba magana ba, inda suka tashi kawai suka yi komai. Komai nasu ya yi daidai daidai, ba wani abu komai. A gefenta ko fatar ta sai walƙiya ke kamar wata baturiya. Ta yi shiganta na red and sky blue, a tamfar nan ya haɗu. Hajiya Abida ne ta ɗinka mata, inda ta saka riga da skirt ne. Ɗinkin ya fito da ita sosai. Ta rataye wani ƙaramin sky blue na gile a kanta. Bata ɗaura ɗan kwali ba tunda take a rayuwarta, yau ta fara zuwa airport. Gabanta sai faɗuwa yake saboda jin tsoron shiga da take ji. Abubuwa da dama sun gama shiri tun ɗazu, su kaɗai suke jira. Dama bari su kamo hanya da sauri tunda akwai tafiya kaɗan from Maitama to airport. Sun je sun karɓi boarding pass ɗinsu, sannan suka wuce arrival hall jiran su Usman Mama kafin time ɗin tashin su yayi. In taƙaice muku dai, awa 1 suka yi sannan suka iso inda suka zo suka gama komai suka same su. Tunda aka zauna jiran ta, Khadija tana ganin su Mama ta zo ta rungume ta da murna, inda take mata congratulation. Ta juya ta gaida uncle, sannan shi ma murmushi yake yi mata congratulation. Su Mama ta durƙusa har ƙasa ta gaida baban Khadija da mijin Anti Hafsat, sannan shi ɗin ma ya gaida su. Mama ta yi mata nasiha sosai kanta kama kanta, sannan suka yi yar hira. Cikin hirar ne suka je an fara announcing na masu tafiya, suka yi sallama da su Small Mama. Mijinta ya ba mai Khadija kuɗi amma ta ƙi karɓa. Small Mama ne ta harare ta, "In baki karɓa ba zan hana ki zuwa school yau, na gaya miki." Dariya ta yi ta karɓa da godiya, sannan ta koma gidansu. Suka koma gida. Hajiya Abida suka wuce domin tafiya. Khadija da kyar ta iya shiga jirgi saboda tsoro. Hajiya na tare da ita sai dariya take mata. Thank God a business class suka zauna, if not da Khadija ta faɗi a ƙasa kamin ta kai seat ɗinta. Haka dai Hajiya ta ja hannunta suka zauna, sannan ta sa mata seat belt. Su Daddy suna tare da baban Khadija. Duk a ruɗe take, ga kyau ta haɗu amma sai tsoro. Allah ya sa ma mutane ba su lura da ita ba, da sun musu dariya. Sun shiga jirgi, aladdun mutane sun riga su, ba wani hangota da suka yi ba kasancewar a gaba suke. A haka dai har jirgi ya ɗaga. Khadija a tsorace take ainihin, haka ta kama Hajiya ta ƙi sake ta tawala. Hajiya dai banda murmushi ba abin da take. Minti 45 ne ya ɗauke su daga Abuja zuwa can. Wani abokin Daddy ne ya turo direba ya kwashe su. Makarantar suka fara isa, kasancewar kansu je dama a riga an biya kuɗi ta banki. Daga nan aka je reception aka bata admission letter da receipt da komai, aka yi apply. Dama microbiology take son karanta, tana son course ɗin nan sosai. Yarinyar abokin Daddy da take wurin ma shi take karanta microbiology, tana 200 level ne. Sai mommy ta ce to shikenan, a kama musu ɗaki kawai da Khadija don bana buƙata ta zauna a off. Hakan kuwa aka yi, aka kama musu ɗaki. Washe gari za su shigo da yarinyar abokin Daddy har hostel. Sai da suka raka ta, ta rungumi Hajiya tana kuka, sai da Hajiya ta zub da hawaye ita ma, inda aka yi musu nasiha da yarinyar abokin Daddy, sannan aka sallame su. Hajiya Abida suka kama hanyar airport don komawa Abuja. Minti 45 ne ya mai da su Abuja. Direba ya ɗauke su inda suka tarar da Aiman. Dama fushi yake da shi, shi ya sa ma bai ma faɗa masa za su yi tafiya ba. Mommy bata ma faɗa masa ba. Asali ma duk abin da yake faruwa game da Khadija shi bai san komai ba. Fushin Daddy ne da yake da shi a yasa ya ki fito.
Ya ƙi fito da mata ne yake fushi da shi. Daɗi ne ya fara gajiya da ƙaryar da yake musu a kullum, ya yanke shawara a gaban Ayman ya ce idan bai fito da mata ba da kansa zai zaɓa masa, saboda ya gaji da ganinsa a gida haka da yake, ga abokanansa nan duk suna da aure. Yanzu abokinsa Faisal da ya ji mamma yanzu ya yi aure wata 4 da suka wuce. Momi ma ta gaji, ba ta son faɗa masa ne. Daɗi ya riga ya yanke wacce zai haɗa shi aure da ita, bai faɗa masa wace ce ba tukunna. Yana so ya sami Hajiya Abida da maganar, idan ta nuna amincewar ta shikenan, amma idan Ayman ya fito da wata kafin nan to shikenan, ya masa alƙawari zai aura masa, in kuma bai fitar ba zai aura masa zaɓinsa. To shikenan, wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Wayyo Duniya, littafi na 7, wadda ya samu rubutowa daga Hadiza Idris ta yi ne ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kaya. To shi kenan dai, a halin yanzu dai su Khadija ana can ana makaranta, ta yi kuka da ƙyar 'yar abokin Daɗi mai suna Farhana ta rarrashe ta, ta kwantar mata da hankali. Asalin su 'yan garin Sokoto ne, amma aiki ne ya dawo da su garin Ilorin. Suna can suna zama ne, kuma Alhaji Umar ya yi aiki tare da baban Farhana mai suna Alhaji Usman a garin Abuja kamin a yi masa transfer zuwa Kwara State. Matarsa ɗaya ce mai suna Hajiya Maryam, yaran su huɗu, Adil shine firstborn ɗinsu, sai kuma Farhana, sai Amal da kuma Auta Zahir. Farhana kusan shekarunta ɗaya ne da Khadija, amma dai ta samu admission da wuri ne shi yasa ta fito ta fita da class ɗaya. Tana da tsawo sosai, ga ido ga kuma kyau sosai. Khadija ta fita haske. Sun shaƙu sosai kasancewar halin su da ya zo ɗaya na rashin magana, ga haƙuri da kirki. Duk lokacin da Khadija ta fara tunanin gida, Farhana na kwantar mata da hankali. Alhamdulillah, a can gida kuwa Aminatu ta yarda za ta koma gidan Alhaji Ismail. Ya yi murna sosai, ya kira 'yan uwansa da suke Mubi ya faɗa musu, sun yi murna su ma. Minal ma ta samu hutu, an je an ɗauko ta, amma gidan Ismail mama ta sauka. Momi ta kai mata kayanta gidan. Daɗi kuma ya ce baya son barin Hajiya Abida ita kaɗai a Kaduna, gara ta dawo Abuja da zama gabansa gaba ɗaya. Bata masa musu ba, ta amince. Ta samu wata 'yar aiki daga ƙauyen Nasarawa, yarinya mai suna Marka, tana aiki da ita sosai. Hajiya ba a jin su da Hajiya sosai. Halin yanzu Ayman kuwa abin duniya ne ya taru ya masa yawa, ya daina zama a side ɗin su Momi saboda ya san idan ya je hira dole a ɗauko masa maganar aure. Iyakarsa da su dai gaisuwar safiya da zama da ta zame masa dole, sai dai da yamma idan ya dawo daga aiki yakan shiga wurin mominsa ko a mota idan za su je aiki. Baya wani hira da Daɗi, gudun kar ma ya tambaye shi ya samu yarinya ne. Bai taɓa lura da Khadija ba ta gidan ba, dama ba son ganin ta yake ba. Daɗi ne ya samu Momi da maganar ya zaɓa wa Aiman mata idan bai fito da matar da yake so ba. Momi ta ce babu komai, ita ma so take a zaɓa masa, amma ta san halinsa shi yasa ba ta yi magana ba. Daɗi ya ce shi da kansa zai zaɓa masa idan bai fito da mata ba. Ya ba shi nan da wata 2. A nan ya faɗa wa Momi cewa ga wadda yake so ya haɗa su. Ta yi murna sosai saboda wacce take son haɗa su ɗin ne kuwa ita ma. Daɗi ya yi farin ciki da ya ji zaɓin Momi ne, ya ce to bara dai mu ji daga bakinsa tukun, amma na ɗauki alƙawari zan ba shi nan da wata 2 idan bai kawo ba, idan ya ƙi to fa lallai kam dole ya karɓi zaɓin mu. A nan da ya suka ɗan sha hira, sannan suka yi hiran Simra suka ce sun kusa dawowa gida. Daga nan suka kira Khalid, ya ce Daɗi ya sa Aiman ya yi masa booking na flight, sun kusa hutu su ɗin ma. A nan dai aka gama komai. A can gefe ɗayan kuwa an ɗaura auren Alhaji Ismail da Aminatu. Maman Yasir ta yi murna sosai. Aminatu ta sha gyara inda Alhaji Ismail ya siyo mata komai da komai nata na ɗaki, ya cika mata ko ina da kaya. Dama akwai fili a gidan, ya sa aka ɗan yi mata flat ɗinta ƙarami mai kyau inda aka ware su Abdulma suna gefe. Maman Alhaji Ismail ta dawo da zama, an ware mata nata. Aminatu tana kula da ita sosai, ba ta ƙaunar abin da zai taɓa ta. Haka ne ya ƙara faranta ran Alhaji Ismail, inda ya miƙa wa Mariyas takardar sakinta yadda ya rubuta da daɗewa. Sai da Aminatu ta kwana 2 bata masa magana ba akan me yasa zai sake ta. Bata so haka ba ko kaɗan, ta so kawai ya bar ta saboda su gyara mata halinta. Da ƙyar ya samo Aminatu ta haƙura. ‘Yan uwan Mariya suka zo suka ɗauke ta. A ranar Aminatu ta shiga wurin ɗin ta nemi gafaranta, babu musu, ta ce mata ai ta daɗe da yafe mata kuma Allah ba ta lafiya. Inna Kulu ta bar ruga ta dawo gidan da Alhaji Umar ya bata, ita da jikokinta. Da ko da yaran Inna Kulu suka ga gida sun yi murna sosai saboda gida ne mai matuƙar kyau wanda ya haɗu sosai da tsada. Yaran Mariya Halinsu yana nan har yanzu. Aminatu ta roƙi Alhaji akan su je inda aka je aka rufe Abba a samu a fidda shi. Da ƙyar ya amince, wai a bar shi a can tukunna. Suka je suka biya kuɗi aka fidda shi, ya biya canza ya zama wani yanayi. Suna dawowa gida a nan shiyar da Mariya ta tashi aka bar su tun tana gidan Abba ya sauka. Amir kuma dama yana nan, banda kwaso matan banza da shaye-shaye ba abin da yake. Farkon dawowar Abba gidan ne ya nutsu, amma yanzu kam ya komo halinsa na da. Aminatu dai tana musu addu'a a kullum akan Allah ya shiryar da su, tana iya ƙoƙarinta na musu wa'azi. Duk ta yi in ta yi abinci takan kai musu har ɗaki, wata rana ta tashe su, wata rana ta tarar da su da 'yan mata, wata rana kuma ta tarar da su da kwalaben giya. Takan shiga tashin hankali ta yi musu nasiha da addu'ar shari'a. Alhaji Umar da Hajiya Abida suna Abuja, sun je Kaduna har gidan baban Khadija inda suka same su da maganar son haɗa auren Khadija da ɗansu Aiman. Sun yi farin ciki sosai, sun amce babu komai, sun san Khadija ba za ta bijirewa zaɓin su ba. Alhaji Umar ya yi murna sosai, suka shiga gida wurin maman Yasir suka dawo Abuja. Yau da ya kasance wuken Dadi da Momina zaune a falo suna hirar su. Dadi ya ɗauki wayar sai kira Aiman. Yana ɗakin sa yana tunanin yadda zai bullo wa dadinsa kan maganar yarinyar da bai samu ba har yanzu. Ya ji wayarsa na ringin, bai so ɗauka ba, amma ganin dadinsa ne yasa ya ɗauka da sauri. Gabansa na faɗuwa ya amsa wayar da sallama. Dadi ya amsa masa da fara'a ya ce, "Ka zo falo, ina son ganin ka yanzu a falo na." Take gabansa ya faɗi, ya rasa yadda zai, hankalinsa a tashe. Da ƙyar ya samu ya fita zuwa falo. Da sallama zai amsa masa. Sannan ne Nuri ya zauna, mominsa kusa da ita ya zauna, ya gaishe su suka amsa, suka yi shiru. Can dai Dadi ya numfasa ya ce, "Ka san dalilin kiran da na maka? To ba dogon bayani nake so a gare ka ba." Take gaban Ayman ya faɗi, ya kasa controlling na kansa. Iyayensa sun gane, ba su nuna masa ba. Dadi ya gyara murya tare da cewar, "Ina fata ka fito da yarinyar da zaka aura. Ka san wata biyun da na baka, gashi yau saura, gashi yau wata 2 har da sati 2. Na san halinka Ayman, to idan na barka da maganan auren nan sai kai shekaru 10 nan gaba baka fito da yarinya ba. Zaka ce matsa maka nake tun ba yau ba nake maka magana, amma sai ka basar da maganan gasa sa'o'inka nan duk da daga masu ciki sai masu 'ya'ya." Can Dadi ya ce masa, "Ka faɗa mana sunan yarinyar da ka fitar kuma 'yar gidan waye da sunan iyayenta. Zan sa a yi bincike, idan masu kirki ne da hali na gari to zan aura maka ita, idan kuma baka da kowa to dole zan zaɓa maka." Gaban Aiman ya ci gaba da faɗuwa, idanunsu duk sun kaɗa sun yi ja, ya rasa abin da zai faɗa. Da ya Dadi ya ga shirin ya yawa ne ya ce masa, "Aiman, kai muke jira, muna da abin yi fa." Ya dago da jajayen idanunsa ya ce, "Dadi, ni ba ni da kowa." Dadi ya ja dogon tsaki tare da numfashi ya kalli Momi. Tun da Dadi ya fara magana idanunta ke kallon TV, bata ce kala ba ya kira sunanta. Ta ji mamaki saboda yau ba Maman Minal ya kira ta da shi ba, da sunanta Abidanta ya kira ta. Abin da ya ƙara tsoratar da Ayman kenan, saboda tun da ya tashi a rayuwar shi bai taɓa jin baban shi ya kira sunan maman shi ba. "Abida, kin ji abin da ɗanki ya ce? To ina so ki zamo shaida a yau zan yi wa Ayman mata, tunda ya ce ba shi da kowa, kuma dole sai karɓi zaɓin da nake yi na zaɓa masa, ko yana so ko baya so." Hajiya Abida ta ce, "Wannan shine daidai, abin da ya kamata tun farko kai kenan. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ba sai ka yi min wani magana ba baban Minal, na amince." Minti 5 Dadi ya shiru, sannan ya ce, "To na zaɓa maka ‘yar gidan nan a da, wato Khadija, ‘yar aikin gidan nan a da, ‘yar abokina Alhaji Ismail, Khadija." Bai san lokacin da ya sauko daga kujeran da yake bai kama kafar Dadi tare da cewar, "Dadi, don girman Allah kar ka yi min wannan. Daddy, I don't deserve this punishment, Daddy." Murmushi kawai ya ce, "Did you just call it a punishment? It is never a punishment, Ayman. Ba za ka taɓa sanin halayya da kuma alkhairin da ke tare da Khadija ba sai nan gaba." Ayman ya ɗago fuskansa ya kalli Momi. Ya ga babu alamun damuwa ko wani ɗarɗar a tare da ita, farin ciki ma ta nan ya ƙara shiga cikin ruɗani. Dama ta wani ta wurinta ne zai samu rangwame. Take kawai sun koyar da kansa ya fara kuka kamar ƙaramin yaro. Hajiya Abida ta ji kukansa, amma nan ta yi fuska ba ta yi wani abu ba, ba yadda ta iya. Gaskiya samun suruka irin Khadija yana da wuya, shi yasa ma bata nuna damuwa ba, ta bada haɗin kai. Da ƙyar Momi ta ce masa, "Ka tashi ka ba mu wuri, ka zo kana mana kuka kamar wani ƙaramin yaro ko mace. Ka gode wa Allah da ka samu Khadija matsayin matanka." Tashi yayi jiki a mace fita, yana shiga ɗakinsa ya faɗa kan gado ce, 'Yar aikin gidanmu, imagine, kai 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 kai. To me da take nufi da 'yar aikin gidanmu a da? Ba ta gidan ne yanzu ko me? Dama wata mai class Daddy ya haɗa ne da ita ba zan damu ba, amma a rasa wacce za a ban sai 'yar aikin gidanmu, kai ba zai yiwu ba. Abokaina me za su ɗauke ni? Ki tusa kanshi cikin filo yana maganganu shi kaɗai tamkar wani mahaukaci. Khadija kan tana can a makaranta, hankalinta ya kwanta, ba ta da wani damuwa, karatu take sosai kuma alhamdulillah tana ganewa. Sun shaƙu sosai da Farhana, sun je gidan su Farhana hutu idan ba su da lecture. Duk bidirin da ake, Khadija bata san komai ba, ba ta da masaniya. Asali ma ba ta da saurayi har yanzu. Duk yaran makarantar da suke damunta da suna son ta, ta kula su tunda abin da ya kai ta makaranta take yi. Khalid yaron Momi ya dawo gida, su Simra ma sun dawo, sai murna suke, saura sun musu semester ɗaya su gama. Tun suna makaranta aka kawo kayan gaisuwa, Daddy ya amince, ya yi farin ciki. Suna kammalawa za a saka date ɗin aure, sai dai su Simra sun dawo gida inda Momi ta ba su labarin Khadija, sun tausaya mata sosai, sun mata murna. Kuma Simra ta ce, dama ni jikin yarinyar nan kaɗai da na gani bai bani kamar 'yar aiki ba ce, na yi tsammanin haka tun ranar da na fara ganin ta, 'yar wani ne. Nan dai suka yi ta hiransu inda Momi ta faɗa musu maganar haɗin auren Aiman da Khadija, saboda ta san halinsu da bakinsu barin masu Samra. To alhamdulillah. To wannan takaitacce kenan. A gefen Aiman kuwa, tun da ya ji bayanin da Daddy ya masa, ya daina. Kwanaki 2 ya ɗauka bai shiga ɓangaren su ba, sun daina jin motsin Aiman, sun baya shiga side ɗinsu. Abin ya fara damun Momi, ta aika Samra ta dubo shi ko yana nan. Ta shige bedroom ɗinsa da sallama, ba a amsa mata ba, ta ci gaba da sallama, shiru. Sai kawai, "Ya Aiman, are you there?" But shiru har yanzu. Kai tsaye kawai ta buɗe ƙofa ta shiga. Tana shiga sai da ta ji tsoron ganin idanunsa biyu, amma bai amsa mata sallamar ta ba. Za ta koma, amma sai ta daure ta tsaya ta kira sunansa, "Ya Aiman, dama kana jina ka share ni?" Nan ma shiru. Ta matso kusa da shi ta taba shi, a firgice ya tashi zaune ya kalle ta, bai ce mata kala ba. Ta ce masa, "Lafiya ko ya Aiman? Ina ta sallama shiru, na kira ka shiru, tunanin me kake haka ne?" Kamar ba zai amsa mata ba. Can dai ya ce mata, "Ya aka yi ne Samra?" Ta yi shiru ta ce, "Ba na jin daɗin jikina ne kawai, ba zan iya fitowa ba ne shi yasa." Ta ce, "To shi kenan Momi, in je in ce mata ba za ka iya fitowa ba kenan?" Da sauri ya ce, "No, you never say it a ga momin mu." Ita dai shiru kawai ta yi ta fita, tana mamakin yadda Aiman ya canza tun dawowarsu, baya ma kula ta, ko ɗakinsa ta je baya wani kula ta. To ya zai iya kula ta, za a masa auren dole. To wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Wayyo Duniya, littafi na 7, wadda kuma duka duka a nan zan huta, sai ya yi min haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na 8 ɗin wanda shi ma tare suke. Wanda duka duka ne ma a nan zan huta cikin littafi na 7 ɗin, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu garzaya littafi na gaba, wato littafi na 8. Kamar yadda dai na faɗa muku,